أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Alhamdulillahi, idan masu saurara ba su manta ba, a karatunmu na jiya mun tsaya cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, kan aya ta 189, wadda yau akan ta za mu ɗaura zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore muna. Yau muna 26 ga watan uku na miladiyya Annabi Isa ɗan Maryamu 2023, wanda ya yi daidai da yau 4 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444. Karatun da muka yi jiya, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana jan hankali akan annabawa da yadda Allah ya ɗaga darajojinsu, har muka zo ta kan salihan bayan Allah da yadda Allah ke yi musu baiwa da salihan ‘ya'ya, albarkar hidimar da suka yi da ‘ya'yan mutane. Kuma Allah ya yi ishara cewa da shirya irin waɗannan mutane ya kamata duk mai son ya haɗu da Allah lahiya shi ma ya yi koyi da su, don shi ma ya zan shiryayye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu cikinsu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ula'ikan ladina atainahumul kitaba, wa'annan annabawan da muka tsaro sunayensu, to su ne annabawan da muka baiwa littafai bi ma'anar kutub, wal hukuma, kuma muka ba su hukunci shine alhikimata, wan nubu'ata, kuma muka ba su annabta. Kenan annabi yana ɗauke da saƙo uku ne, 3 into 1. Na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba annabi littafi. Na biyu, ya ba annabin ne hikima, shine faslul hitab cikin abin da Allah ya ba wannan annabin. Na uku, wannan risalar da yake ɗauke da ita bi ma'anan nubuwa. Allah ya ce fa in yakfur biha ay hadhihi thalathati, fa in indan dai ha'ula'i, waɗannan mutane na Makka, yakfur suka yi butulci biha da waɗannan abubuwa da Allah ya ba annabawa guda uku ba su yadda da su ba, to faqad haqiqa wakilna biha qauman. Allah madaukakin sarki ya ce mun saka wasu mutane su yi jiran dako, idan waɗannan suka kasa riƙe dokokin Allah, to mun tattali waɗanda za su zo baya su yi amfani da waɗannan dokokin. Kuma waɗannan mutanen da muka tanada, in ji Allah, laisu biha bi kafirina, su ba su zama masu kafirce ma waɗannan ni'imomin na Allah ba. Humul muhajiruna, su ne waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da manzon Allah, wal ansar, da kuma mutanen da aka isko Madina suka wa manzon Allah masauki, su ne ansaru. Ula'ika allazina
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ula'ika, waɗannan bayan da kuka ji mun ambata masu wannan sifa, waɗanda Allah ya ba wannan kususiya, suka samu annabta, suka samu hikima, yau waɗannan mutanen ake shirya. Wanda duk ke son shirya to ya bi shiryar waɗannan mutane, shine kaɗaita Allah tare da haƙuri da yanayin da bawa ya samu kanshi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma tare da wannan, qul ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka ga yawa mutanen Makka, la as'alukum alaihi.
أسألكم عليه.
An ja?
Ba na tambaya ko wani lada akan abun nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni da shi, shine Qur'ani. Kaga yanzu matsayin gwamnati idan ta ɗauke ka aiki ta baka ofa, to ko ka yi ko kakka yi, duk wata tana biyan ka. Shi kuma aikin manzanci, Allah ya aiko manzon Allah ya ce je ka yi, ba wani abu da aka gani ga ido wanda za a ce idan annabi ya wata ko sati ko kwana 10 a biya shi ko shekara, babu. Wake biyan shi? Allah. Ashe a shiryar da bayan Allah su gane tafarkin Allah ba tare da an sa jinga ba, tafarki ne na annabawa kuma akai magabata suke. Me yasa yanzu nan kowanne malami ke ƙoƙari ya samu wata ƴar firamare a lakata shi ta yunwa ta kashe shi? Saboda waɗanda ka kurin addinin nasu ne ba su damu da jagororin addini ba, ba su taru, ba su damu ba. In ma aka ce akwai wani malami da aka tura ana ba shi ɗan 20,000 amma bai zuwa aiki, za ka ga wani munafikin Allah ya kama nuna shi yana haɗin malam ko aiki bai zuwa. Sannan aikin da malam ka yi gidan shi ƙarfe 8 zuwa 9 na safe ya yi aikin da ka kawo gwamnati tsawon wata. Kila kai 300,000 aka baka, amma 20,000 ɗin nan na malam ya tsone mai ido. Don me aka biyan malam allowances bai zuwa makaranta, bai da firamare da yake karantar suwa? Alhali akwai firamare level, akwai secondary level, akwai jami'a ma a cikin gidan malam, kuma kullum yana karantar da su lillahi fillahi la yuridu minhum jaza'an wala shukura. Masu wayo daga cikin su ma in sun ka san wani wanda ake da alaka da shi na harkar duniya, wanda in ya zo ana samun ƙashin miya, ba su kawo malam shi, ba su bari malam ya san shi. Iyaka zo a je ma malam littafi fasalin, ya ce haza fasalin, shi ta kun baki fa. To annabawan Allah sun ɗauki nauyin koyar da addinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tada mutane har su kai inda sha'ihil lukanin duraja ma tsakanin mu da sun manzon Allah na raye, amma manzon Allah baya da albashi. Ba wata gwamnati da aka ce tana biyan manzon Allah ba zai sahabban manzon Allah, sai dai abin da aka samu wanda ba jiran aka yi ya zo ba, kuma inda shi ai in ba da shi ba ai. To dole ne mutane su san girman addini, su san girman waɗanda kawa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala hidima. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, manzon Allah ka gaya wa al'ummar shi, qul la as'alukum alaihi ajra. Wannan aikin da na zo da shi na ida saƙon Allah, ba na neman ku ba ni lada ko ta naira. A'a, in huwa illa zikra, ni ba wani abu na zo da shi ba sai tunatarwa ne lil alamin, ga mutane masu hankali. Alamu ɗin nan kuma ya haɗe al'insu wal jinnu, mutane sun shigo, aljannu sun shigo, saboda su an waɗanda shari'ar musulunci ta kula da su a matsayin mukallafai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tare da haka, wa ma qadarullah.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Wannan aya wasu mutane ne guda biyu, guda ana kiran shi Finhas bin Azura'a da Malik bin Saif, su suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin su na malamai. Abubuwan da manzon Allah ke faɗi su suna ganin ba su yarda ba, ba haka abun yake ba. To da suka zo akan a tattauna a gano ina gaskiya take, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara magana da shi wannan wanda ya zan shi ne malami in azura. Manzo Allah ya ce an shattuka, ina gama ka da Allah allazi anzala Taurata ala Musa, hal tajidu fiha anna Allah ta'ala baghidun ga al-khadaru samin ko al-hibru samin? Tsakaninka da Allah a cikin attaura baka ji ayar da Allah ya yi alƙawalin duk malami mai kiba mai katon ciki sai Allah ya mai azaba ba?
To sai ya zan shi wannan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambaya, wannan ita a siffa shi haka yake, gashi malami, gashi da katon ciki, amma kuma ya zo ya ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a haula wala quwwata illa billah. Shi yasa ba a jayayya galibi sai an samu haɗuwa cikin matsala guda biyu, wanda za ku yi mushajara da shi ko za ku yi muƙabala da shi ko kuma za ku yi muzakara, ya zan mustawakka da tashi matsayi ɗaya ne. Idan ka ɗara shi a ilimi, to komi ƙwarewar shi idan za ku tattauna, malaman fanni na ce ma wannan tattaunawa munazara zalima, saboda komi wayon shi sai ka bi ta kan shi, komi wayon shi. Shi yanzu kuri shi kai ga wani akara maka Allah ne ya zo ya yi rukunan hijjoji, sai manzo Allah ya ce kai da Allah tsaya mu yi magana da kai, tsakaninka da Allah cikin littafin ku Allah bai saukar da aya cewa duk wani malami mai katon ciki Allah ya ɗebe mai albarka ba, kuma sai Allah ya mai azaba? Da ya duba ya ga wannan siffar tashi ce, sai ya ce wallahi babu. Ga mutanen shi zaune. Sai manzo Allah ya ce to tsakaninka da Allah ba a saukar suwa ma Annabi Musa wannan ayar ba? Sai ya ce kai wallahi ma anzalallahu ala basharin min shay'in, babu wani annabi da Allah ma ya taba aikuwa, duk ƙarya ne, babu wani da an ka taba yi wahayi. Sai manzo Allah ya ce mai walau ala Musa? Sai ya ce hatta ala Musa, ko Musa babu abin da an ka aiko mishi wallahi. Mutane shi na zaune suna kallo, suka ce kai tsakaninka da Allah, Allah bai aiko Annabi Musa bai? Ce wallahi ma anzalallahu ala basharin min shay'in, babu abin da Allah ya taba aiko ni annabi da shi. Suka cire shi daga limanci, suka dinga mai kashi, batun tattaunawa ya wace. Kaga in ka taɓa mai daraja kana nan kana cika baki, sai Allah ya ɗebe ma albarka, ko da kika ahma ka zan kai ɗai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma qaddarullaha haqqa qadari. Yahudawa ba su girmama Allah yadda Allah ya cancanta a girmama shi ba. Ai ma azzamuhu, ba su girmama Allah ba haqqa azmatihi, haƙiƙanin yanda ya dace a girmama Allah. Wa ma arafuhu haqqa ma'rifatihi, kuma ba su san Allah haƙiƙanin yadda ya kamata a san Allah ba. Isqalu, lokacin da suka faɗa lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa qad khasamuhu, kuma sun zo don su yi jayayya da annabi fil qur'ani, suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Cewa ma anzalallahu ala basharin min shay'in yana nuna ba su san girman Allah ba. Me yasa dai ba ku ce ba ku yadda da abin da an ka sauka suwa ma annabi ba, sai ka ce Allah bai sauka suwa ma kowane annabi ba? To wannan rashin sanin girman Allah ne. Dama manzon Allah ya ce ayatul munafiqi salasun, akwai ruwaya ayatul munafiqi arba'un arba'un. To wannan hadisi na arba'un mai wannan siffa ya shiga. Me siffa ta farko? Idza haddasa kazaba, shi an farko. Idza wa'ada akhlafa, shi annabi. Idza tu'mina khana, shi an na uku. Idza khasama fajara, shine na huɗu. Ai yanzu me yasa shi fajirci? Gani ya za a kada shi da hujja ya kunya gaban mutanen shi. To yanzu na ganin wai aka ce wai menene ake cewa ga jalli ya kare ko? To shine ta ci shi, Allah ya kiyaye mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba lokacin da suka ce Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Qul lahum, Allah ya ce ka gaya musu, man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnasi, wa ya sauko da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, littafin da yake a matsayin haske a rayuwar bani Isra'ila da Yahudawa, littafin da yake matsayin shari'a a tsari na manhajin tahiyar da addini a lokacin Annabi Musa. Kuma wannan littafin gashi nan ta ja'alunahu, kun sanya shi qara'isa, saboda girmama littafin da mutunta shi, kun nemi takardu kun rubuta shi, kun yanke takarda mai kusurwa huɗu kamar yadda waɗannan takardun suke riƙe da hannuna, saboda ya zan sahalu tanawuli wal mu'amalati. Me yasa kuka yi wannan tare da kun san ba littahi ne wanda Allah ya saukar suwa ba? Ma'ana yabtabunaha, kuna bayyana ta ita wayannan littahi na abubuwan da a ciki ku karanta ma mutane, wa tahfu wa tuhfuna, ko kuna ɓoye kasiran Abubuwa masu yawa, mimma fihi, na daga abin da a cikin wannan littafi na Attaura. Ku karanta ma mutane inda ya muku daɗi, ku ɓoye ma mutane inda ba ku so. Kanati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar inda an ka ambaci siffar manzon Allah suna ɓoyewa. Wa ayatul rajami, da ayar da ta tabbatar da idan mutum muhsini yayi aure, shaidu suka cika, za a jehe shi, shi ma in sun zo nan ɓoyewa suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, don me kuke yin wannan? Wa ullimtum, kuma an sanar da ku, ayyuhal yahudu, ya ku Yahudawa, fil qur'ani, wannan littafin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani ya karantar da Yahudawa ma lam ta'lamu, abin da ba ku yi sani ba ku ɗin nan, antum ku, wala aba'akum, ilimin da uwayenku ba su da, Qur'ani ya zo ya koya muku. Min at-taurat, ilimi ne wanda cikin at-taura yake, amma iyayenku da kakanninku ba su gane ma'anar shi ba sai da Qur'ani ya zo muku tafsiri. Wannan kuma bayanin ne Qur'ani ya zo ya yi muku na maltabasa, abin da ya rikita, alaikum, akan ku, wa mahtalaftum fihi, da abin da kuke saɓani akai. Duk wani abu da ya rikitar da ku da abin da kuke da saɓani, Qur'ani ya zo ya warware muku. Qulillahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaga ya musu, Allah Tabaraka wa ta'ala anzalahu, shi ya saukar da Qur'ani, shi ya saukar da Attaura, shi ya saukar da Injila. In lam yaquluhu, in ba su ce Allah ya saukar da wa'annan littafan ba, la jawaba, babu wani jawabi ghairuhu in banda wannan. Wannan shine haƙiƙanin ansa, kuma shi za a saurara, kuma shine gaskiya. Summa zarhum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sannan ka bar su ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, yal'abuna, su ci gaba da wasa, fi haudihim, a cikin kutsawansu da suke yi, ba fi batinihim, a cikin ƙaryace-ƙaryacensu. Wa haza, wannan
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa hazal qur'an, wannan qur'ani allazi taqra'uhu alaihim ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kitabun, littahi ne, anzalnahu, wanda mu muka sauko da shi, mubarakun, mai tsananin albarka. Qur'ani shine littafin da ba wani littafin da ya albarka shi, Allah bai taɓa yi ba kuma ba zai yi ba. Mubarakun, littafi ne mai albarka, musaddiqun, mai gasgastawa ga allazi baina yadayhi, littafan da suka gabace shi, littafan da suka zo gabanin alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar da gaskiya ne, bai kore ko ɗaya daga ciki ba. Sauran abubuwan da aka kasa fahimta na waɗannan littafan, sai Qur'ani ya zo da bayani shamili, ya bayyana ga yadda matsala kaza take, ga yadda matsala kaza take. Walitunzira, kuma Allah ya baka wannan Qur'anin ne don ka yi gargaɗi ga Ummul Qura, mutanen Makka, wa man haulaha, da waɗanda suke zagaye da Makka cikin mutanen duniya. Ai ahal Makkata, su ne mutanen Makka, wa sa'irun nasi, da sauran mutane. Wallazina yu'minuna bil akhirati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, suka ba da gaskiya da ranar lahira, yu'minuna bihi, su suka yi imani da Qur'ani, suke ba da gaskiya ga Qur'ani. Wa hum, alhali su, yuhafizuna, suna kiyayewa, ala salatihim, akan sallolinsu, haufan, don jin tsoro, min iqabiha, daga tsoron ranar alkiyama ko tsoron azaba Allah. Suna kiyaye sallah, suna kiyaye abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su. Wa man
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Wannan aya ta sauka bayan saukar suratul Kausar, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna sha'ani'aka huwal abtar. Akwai wani mutum wai shi Musailamatul Kazzab, sai ya ce shi ma an aiko mai irin surar da an ka aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya tara mutanen shi ya ce ku zo in karanta muku irin tausura. Abin dariya, sai ya ce abin da aka sai kusuwa mishi inna a'tayna ka aq aq fasalli li rabbika was'aq inna sha'ani'aka huwal ablaq. Tashi sura ta ƙare, amma babu uslubul hakimi ciki na muhassanatul badi'iyya da abubuwan da ake fitarwa na tsari na balaga, husnul lafzi da ɗabale, abubuwan da ba su da ma'ana. Da ya ƙara wannan ya ce shi ma an aiko mishi irin wannan sura, ya ce kuma in ana da buƙata shina da irin ta ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga nan sai ya rubuta takarda ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga takarda nan min Musailamatul Kazzabi rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi, amma ba'ad fa innal arda bainana nisfaini. Ga takarda nan na aiko maka Muhammadu, ni sunana Musailamatul Kazzabi rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi. Dama Allah ya ba da ƙasa gare mu mu biyu, kai rabi ni rabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira dan aika ya ce kai, ya ce mishi ya aka yi kana da shaidan Musailamatu annabi ne? Sai ya ce ina da shaidan annabi ne. Manzo Allah ya ce to ba don yana ka'ida a wurin mu ba mu kashe dan aiki ba da ba za ka koma ba, amma ka'ida ce a addini dan aika duk abin da ya faɗa ba za a kashe shi ba. Amma ka ɗauka ga takarda ka je ka ga yama Musailamatul Kazzabi ni na barranta da abin da ya faɗa, fa innal arda lillahi yarisuha min ibadihi salihina, ƙasa ta Allah ce, bayin shi na gare ka ba jagoranci ciki. Ni dai ban san Musailamatul Kazzabi mutumin kirki ba, kuma ban san shi mutumin banza ba, amma dai wannan magana da ya faɗa ƙarya yake yi. Saƙo ya koma, wannan saƙon abin baƙin ciki ana kiran shi Rajjal bin Unfuwa. Bayan abubuwa sun ɗan yi dama sai ya rabu da Musailama sai ya dawo. Manzon Allah na cewa man kana yuridu an yasma alqur'ana gabban qariyan kama unzil falyasma min qira'atin min mas'udin. In kana so ka ji karatun Qur'ani danye yadda aka saukar da shi, ka saurari qira'a Abdullahi bin Mas'udin. A Ubay ibn Ka'ab manzon Allah yakan ce mishi karanta mini Qur'ani, ya ce ya Rasulullahi ya za a karanta maka Qur'ani akan ka an ka saukar da shi? Annabi ya ce ina so in ji shi bisa ga halshen wani wanda ba ni ba. Yazo yana karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har yazo kaifa idza ji'ina kulli ummatin bi imam wa ji'ina bika ala haula shay. Manzon Allah hawaye na zubo mishi yana hasbuk hasbuk saboda daɗin iya karatun shi. An manzon Allah ya ce an baka mizmar ka mizmare Dawudu alaihi salatu wassalamu. To shi wannan mutumin sai ya koma yana zama gehen hanya yana rantsa makaratun Qur'ani, ya yi Abdullahi ibn Mas'udin daɗin murya, ya yi Ka'abu daɗin murya, Ubay ibn Ka'ab duk ya fi su daɗin murya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo, kuma sai ya yi da ƙarfi don annabi ya ji fa yana daga cikin illan mutum ya abu ba don Allah ba. Da manzon Allah ya biyo yana karatu sai manzon Allah ya murmushi ya ce inna fikum larajulan garsuhu fi jahannama azamu min jabal Uhud. Na gan ku kuna zaune da wani mutum yana tsare da Qur'ani, ya ce to yana da wani babban gida da ya dasa gidan jahannama ya hi dutsen Uhud girma. Aba Hurairah ya ce muna zaune aka faɗi wannan, kuma lokacin mun kai mu 50. Yace sai muka shiga shakka, ana nan wannan ya mutu mu ga annabi ya mai sallah mu ce a to shi ya sha. Ana cikin haka sai manzon Allah ada ila jiwari rabbi, ya ce manzon Allah na wafati sai aka bar mu waɗanda muka yi zaman, ya ce wala ban mance da ko mutum ɗaya ba.
Yau a ce wannan ya mutu, in ga sahaba sun je sun yi mai sallah, ya ce sai da muka rage daga ni sai Rajjalu. Yace to Allah ya saba da ni annabi yake. Yace to ana nan lokacin da rigiman mani zakat ta taso, Sayyidina Umar ya zan khalifa, sai Rajjalu ya koma wajen Musailamatul Kazabi, ya ce ina da shaidu rubuce da kai da annabi aka ba mulkin ƙasar nan ya ƙwace ya hana maka. Sai ya yi ridda. Abu Hurairah ya ce to alhamdulillah, addu'a kan Rajjalu ta koma ba a kaina ba. Yana cikin waɗanda da aka yi qitalul murtaddin aka kashe shi. To saboda haka ba ƙaramar hitina ba ce mutum yayi abu ba don Allah ba. Shi dai Musailamatul Kazzabi ƙoƙarin na yake ya ce annabi ne, kuma ka duba ka gani wannan maradul ijtima'i ne. In ban da ƙaddara da musiba na ita maimaitawa. Yadda ƙasar nan take da tarihin ilimi na bayan Allah magabata, in ban da ƙaddara ta mutuwa, a ce masu shekaru irinmu da mustawa irinmu waɗanda li'irabi na gwada muna ba ne, muna iya zaunawa mu karanta wani abu da sunan karatu. Wai har almajiri in baka ce mai shak ba wai bai ganin ka girmama shi. Wallahi akwai waɗanda in ka ce musu malam barka da wani bai kallon ka, wai baka ce mai shehu ba. Kuma tafkekin jahili akar makallahu ba magana fariya ba, in ka bahi jumlatul mufida guda 10 bai hidil irabin su, amma suna ne shehu da katan ya riga ta bakan bakan ya yi rawani a ƙararren koyar yana ta yana ɗaga riga wai shehu ne. Ka rasa gane wacce musiba ke damuwar mu. Malaman da suka rage muna kowa gani yake yayi tsawon su, kuma ƙarya ne wa alf kalla. Mutum bai shekara 40 yana karantar da ilimi, ka shekara 10 kana neman ilimi ka gwada tsawo da shi, ƙarya ne. Komi hikimanka, komi ganewanka, wancan ne malami, kai almajiri ne, ba ka sani haka sai an zauna gaban masu karatu. To amma mun zo wani yayi ake yi, yayi mutane kai a wanzuwa ne babu irin shi, aka yi sa a halakakke ne sai dai shi hau, wai babu irin shi. To in an ce babu irin ka mi saura sai ka faɗo ko? To ka yi sauri ka kai inda zaka na, ni ya rage kuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. To irin wannan musiba ita ta ɗibi Musailamatu, sanci ya ja shi ya ce shi ma annabi ne. Ƙarshe ina ma kuma Musailamatu ya mutu yana wuta yanzu, Allah ya kiyaye mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlam, ba wani mutum guda wanda ya kai girman zalunci mimman iftara ala Allah al-kaziba, bisa ga wanda ya ƙaga ƙarya bid'a in nubuwata, ya ce shi annabi ne walan yunabba, kuma gashi ba aiko shi ba. Aw qala ko ya ce uhiya ilayya, ni hu an yi mini wahayi, walan yuha ilayhi shay'un, Allah bai aiko mishi komi ba. Nazalat wannan aya ta sauka fi Musailamatul Kazzabi, a cikin haƙƙin Musailamatu, wa man qala, da wanda ya faɗa ya ce sa'un bil muslima unzila, sa'un bil ko ina iya saukowa da muslima anzalallahu, abin da Allah ke saukowa da shi. Wa humul mustahzi'una, su ne masu izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qalu sun ce launa sha'u, da mun so, la qulna mislu hadha, mu ma muna iya faɗan irin wannan. Amma Suratul Baqara ce ta ƙaryata su. Suratul Baqara ce ta ƙaryata su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in har kuna ganin manzon Allah ya zo da wannan Qur'ani, to fa'tu bi suratin min mislihi, ku zo da sura min mislihi, kaga min tatabbi'iyya, ku zo da sura ko da la ilaha illallah. Allah ce wa illan taf'alu walan taf'alu, in ma ba ku iya yanzu ba har abada ba ku iyawa. Babu wata rana da wani zai faɗi wani abu wanda ya yi kama da Qur'ani kuma ya ce Allah ya bashi, a ba zai yi ba. Qur'ani Allah kawai yake da ikon saukowa da shi, kuma Allah kawai yake da ikon irin wannan uslubi. Babu wani larabci da zai muɗabaka da Qur'ani, babu. Shi yasa malaman da suka karanci fannin hadisi ko hira kakai da su kana jin larabcin su ya bambanta da wanda ya iya lugha. Wanda ya karanci fannin Qur'ani ko larabci kake da shi zaka gano ba ɗaya shike da wanda ya karanci lugha ba, saboda fannin lugha shamil ne, amma wa'annan fannoni fannoni ne. To saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haskaka mana zukatanmu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi don shi mu bari don shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau tara, da ka yi gani ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, idh zalimuna, lokacin da waɗanda ke irin waɗannan maganganu su ce an yi musu wahayi ba a yi musu ba, su ce Allah ya aiko musu saƙo Allah bai aiko musu ba, to da za ka ga waɗannan mutanen almaskuruna waɗanda aka ambata cikin aya fi gamaratul mauti, lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu, alhali mala'iku ba su aydiyahum, Ba su ɗu aidihim, ko mala'iku suna miƙa hannuwansu ilaihim akan su bi darbi da bugu wata azibi. Wannan ko kaso ko kakkaso, wanda ke cewa babu majazul mursal alqur'ani, dole sai ka yarda da majazul mursal. Saboda walau tara ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau tara zalimun fi gamaratil mauti, lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basidu aidihim. Wa ya taɓa ganin hannun mala'ika? Wa ya taɓa gani? To amma yana ɗauka kuma wani abu wanda ko kaso ko kaso manzon Allah ba irin ka ba ne, saboda da manzon Allah zai halarci wurin shi yana iya ya ga hannuwan, kuma bi ma'anahu yana iya ga hannuwan mala'ikun, don hannuwan mala'iku ba wata tsaya bace wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai muhaɗab za ka ɗauki wannan sifa? Ashe ce wannan malaman fani kai alkalamu bin nabiyyi yuridu bihil ummati ba mashmuli ba ne, ba kowace magana Allah ya da annabi yana nufin gaba ɗaya al'umma ba, ba kowace ba. Don manzon Allah yana lokacin da ɗan ba Yahudin nan da ke zuwa gidan annabi yana hidima, rashin lahiya ya kama shi, manzon Allah ya je duba shi. Manzon Allah ya dawo goshin shi, sai ya kalli baban yaron sallallahu alaihi wasallam, ya gani annabi ya san yaro ya tashi tafiya, ya ce mai qul la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, ka faɗi wannan kalmar ni zan tsaya maka ranar alƙiyama. Yaro ya ɗaga kai ya kalli baban shi, ya kalli manzon Allah. Annabi ya ƙara faɗa, yaro ya ɗaga kai ya kalli baban shi, ya kalli manzon Allah. Na uku ni uban ya ce Ali Abul Qasim, in ma baban Qasimu biyayya, kada ka kuskura, ita wuri ka faɗa. Yaro bai gama faɗa bakin shi na aji yaron shi na fita. Manzon Allah ya ce alhamdulillahi alladhi ja'alani adraktuhu qabla an yuqa fi nari. Sai na Abubakar ya ce mu muka riƙo hannun manzon Allah, amma duka kutubu sira da kutubul ahadis baka taɓa jin inda annabi ya ce ku kawo min gawar yaron nan in mai sallah ba sallallahu alaihi wasallam. Me gaya ki cika mai tsarki, to ya cika mai tsarki. Yanzu in mu ne aka zo da ɗan Kirista asibiti ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kamin magariba sai ka ji gidajen rediyo na a zauna lahiya. Don rikici za a kasuwa sai an ba mu gawa sai mu yi mai sallah, wasu mu dole ne sai mu yi mai sallah. Namu ne, in sun ga dama sun ba mu sun yi haƙuri shikenan, in ma ba su ba mu ba su kwana goge da kuɗi bai cutar da shi ba. Ni ake buƙata ya cika. Dama manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da halal jannata. Shi sallah kuma yanzu menene? Barin miya cikin tuwo ne kawai. Ya riga ya sha ai akar makallahu, ya riga ya sha. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya talubar da mu akan irin waɗannan ka'idodin. To Allah ya ce da za ka halarci waɗanda suka zalunci kansu kamar kafirai kenan, lokacin da suke cikin magagin mutuwa, mala'iku na miƙa hannuwansu. Wannan ko majasul mursal ne, alaƙatuhu al-musabbabiyya. Mala'iku na miƙa hannuwansu ku kawo ranku ta hanya mahi muni, sababin ni laihin da kun kai kamin ranar mutuwa. Kenan mala'iku za su hizge ran da ƙarfi da tsiya, ba fita zai girma da arziki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala na gaya manzon Allah, to da za ka ga wannan abin ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, mala'iku sun miƙa hannuwansu da darbi da bugu wata azibi da azabta, ya quluna lahum, suna ce musu ta'anifan ko saboda tsananin kyama da tsananta musu, mala'ikun ma ba su yi kusa da su, ukhruju anfusakum, ku fito da rayukan ku ku ba mu. La ilaha illallah. Mutum shi jawo rayuwar shi ya ba wani ba mai sauƙi ba ne, ba mai sauƙi ba ne, amma kuma haka za a yi. Allah ta'ala ya kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to la ra'aita amran aziman, lallai wannan ranar da ka ga lamari mai girma, yawma tujzauna, ranar da aka saka ma mutane azabul huni, irin azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi, da irin abubuwan da kuka ci gaba da faɗawa Allah cikin haƙƙin Allah kuma ghairil haqqi. Ga mu mun huskanci Ramadana, kowa da gwanin shi. Abinda ɗai Allah ya ɗora muna, ka karanta Ƙur'anin nan harfan bi harfin. Ba laihi ba ne wajen tarjama kai ƙarin bayani don inda ka saurare su gane, amma baka da ra'ayi ciki. To yanzu wannan Ƙur'ani idan mai karanta shi ya so sai ya fassara aya ya ce su malam wane ta sauko a kansu, shi ma wancan malam wane ya ji sai ya canza ya ce da su wane ake. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taj'alul qur'ana idin, kuma haka aka mai da Qur'ani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, ya sa kada mu shiga cikin zirin wayannan fitintunun.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana wa mutane azaba ta walakanci saboda sun haɗa ma Allah cikin haƙƙin shi abin da ba gaskiya ba, bid'a wan nubuwati, kamar Musailamatul Kazzab ya ce Allah ya aiko shi kuma Allah bai aiko shi ba, wal ihya'i ya ce yana raya waɗanda suka mutu kuma ƙarya yake yi, duk da ya aika an kira wani ya kashe shi, ya ce ya yahe ma wani kizban bisa ga ƙarya. Wa kuntum, kuma da kasancewa ku tastakbiruna, kuna masu girman kai a ayatihi, gabanin lura da ayoyin Allah, ta takabbaruna, kuna girman kai anil imani, gabarin ba da gaskiya biha da ita. Wa jawabu law la ra'aita amran fadhi'an, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ka ga lamari mai razanarwa mai tayar da hankali. Wa yuqalu lahum, sai a ce makafirai izu isu lokacin da aka tadda su ranar alkiyama, laqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce wala qad ji'tumuna furada, an mai bushin ƙaho an fito daga cikin kabarbari an zo kowa ya tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan rana ita ce rana mahi girman tashin hankali, mahi girman tashin hankali. Yadda ranar take a aljanu adadin yawansu sun yi mutane yawa sau 10 a ruwaya wadda take kusa zama ga daidai, tunda ruwayoyin suna da yawa. To aljannun nan idan aka je yawmul hashar za su zo su zagaye mutane. Mu muna tsakiya mun yi sahu ɗaya, mala'iku sun yi nawa? Sun yi sahu 10. Mala'ikun a aljanu fa, mala'ikun sama na farko su kuma su sauko sun yi aljanu yawa sau 10, su kuma za su yi sahu nawa? Sahu 20. Mala'ikun sama ta biyu sun yi na ta farko yawa, su kuma in suka sauko za su yi 40. Haka har aka yi sama ta bakwai. To lokacin da aka gama zagaye mutane, da masu cewa annabawa ne, da masu cewa suna iya saukar da Qur'ani, da masu cewa suna raya mutane, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to laqad ji'tumuna furada, yau ga ku kun zo muna kowa ya da ya tafi haka ya zo. Kowa zai tashi wannan ranar likafanin da aka sa maka cikin a kabari ya ruɓe, ƙasa ta cinye, illa man rahima rabbi. Muna gode wa Allah, muna da abin da muke iya faɗa mu ji daɗi. Shekara 2 3 ko da aka yi titin Oho Kola, an ciro wani kakanmu da likafanin shi da aka saka shi. Akan makalla haka ne aiko? Wannan ya ishe mu in muka tuna mu ji daɗi, alhamdulillah. Muna zaton muna cikin waɗanda adda kakanni masu albarka, in muka tai aka aje mu gehe mu ce ga kakanmu can, Allah ya kama mu. Akan makallahu tsakani da Allah akwai daɗi. A ce ma cikin garin ku ɗai aka ga wannan akwai abin jin daɗi. To akwai waɗanda suka tashi da likafanin su, turaren shi ma bai ƙare ƙanshi ba ranar alƙiyama, amma ba su da yawa. Mutane za su tashi yadda aka haife su, ga sunan tsakiya, sai Allah ya ce to ya ma'ashar jin wal ins, ina jama'an mutane da aljannu, in istata'tum, in kuna da dama, Allah ya ba da zaɓi ne, in kuna da dama an tanfuzu min aqbari samawati wal ardi fanfuzu. Kaji wannan ibara uslubin, ka san mai wannan uslubin? To ƙarshen uslubin hakimi kenan. Gehen ka dai ba ka iya ratsa sahun aljanu 10, na mala'iku 20, na mala'iku 40, na mala'iku haka fita, wallahi baka isa ba. In Allah ya ce a kamo ka, wani na shaƙo kai ka ɗauka. To sai Allah ya ce in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu. In za ka iya escaping ka kucce ma Allah, to shiga ta ƙasan ƙasa ka bulle, nan da babu wurin fita. Ko ka bi ta saman sama ka fita, nan dai babu wurin fita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ai kuma la tanfuzuna illa bi sultanin, ba wanda ka iya fita daga wurin nan yau sai wanda yake da gaskiya ga hannun shi. Kowa abai da gaskiya gaban Allah ran nan bai fita. Allah ka sa mu tsaya gaban ka muna da gaskiya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa su wayannan masu kurin annabawa ne. Allah ya ce to ga ku kun zo muna ɗaiɗaikun ku, wala qad ji'tumuna furada, ga ku kun zo muna kowa shi ɗai, Bai da wani wanda ka bashi kariya. Munfaridina anil ahli wal mali wal auladi, kun zo baku da iyali, baku da kuɗi, baku da 'ya'ya. Kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda mu muka halicce ku farkon halitta ku kaɗai, ga kunan kun zo muna ku kaɗai. Wataraktum, kun bar ma hawwalnakum, abun nan da muka yi muku baiwa da shi, a bainakum, muka ba ku minal amwali, na dukiya, wal auladi, da 'ya'ya. To kun bar shi wara a zuhurikum, ko mina na yana duniya, bigairi ikhtiyarikum, kuma lokacin da za ku bar shi ba fa zaɓi aka ba ku ba, maqahurin an iradatikum, an kai muku, kuna so ba ku so aka kawo ku nan. To yanzu ne magana kuma daɗa, ya za a yi ba da zaɓin ku? Ko yuqalu lahum, sai a gaya musu tawbih, ma nara ma'akum shufa'akum, ah, ina wanda kuka ce an zo nan za su cece ku? Ba mu gane su ba, ko baya suke, ku kira su su zo. Allah kenan tabaraka wa ta'ala, ba mu gan su ba. Ina wa'annan da kuka ce za su cece ku? Allazina, wa'annan da za'amtum, kun kariya, annahum, cewa su, fikum, cikin ku suke, fisti hiqaqi ibadatikum. Kun ce Fir'aunu Allah ne, kun ce Namuruzu Allah ne, duk dai wani wanda ya isa ya ce Allah ne a bauta mishi, kuma ana bauta mishi don in an tai lahira ya ce to kamar gumaka. To ga mu yanzu nan, ku kira su su zo su cece ku. Kuna riya cewa annahum, wa'annan mutanen, shuraka'u lillahi, abukan tarayya ne ga Allah. Laqad taqatta'at bainakum, wannan waslakum, saduwarku wadda a tsakaninku ta duniya, jam'akum, taruwar da kuke yi, fi narin nadawati, a cikin gidajen shawarwari, laqad taqatta'at, haƙiƙa ta tsinke, bainakum, tsakaninku. Yanzu babu wata saduwa tsakaninku. Wa dalla ankum ma kanu tasumuna, wa'annan da kuka riya abin bauta ne sun ɓace muku. Kila ma kana sahu na ɗaya, suna sahu na 1000. Can duniya kun haɗu, babu mai ganin wani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ina magana ceto? A zo a yi ceton, gani a zo a yi. Akwai ansan nan? Babu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zo mu da wata jumla itirabiyya, aka aje wannan magana, za a ɗora gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala don gudun isa ya ce inna Allah faliqul habba.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا توفكون.
Wato duk mai so ya ji daɗi ya nemi sunaye masu kyau ya rinƙa yi wa Allah kirari. Babu abin da Allah ka so irin kirari. Allah yana son ka girmama shi, ka ba shi cancanta shi, kada ka kuskura ka haɗa shi da wani. Mutane ne Allah ya tara ya gama yi musu tambaya ta isa, ba su da ansa, amma kuma Allah na nan na yau kan shi kirari da kanshi. Ya Allah ke yau kan shi kirari, inna Allah faliqul hab, Allah shi ke tsaga ƙwaya tsiri ya hito cikinta. Wannawa, Allah shi ke fasa guntsun dabino, wannan iccen dabino ya fito cikin shi. Wannan fa Allah na gaya wa waɗanda suke tare gaban shi ne girman wanda ka wannan shi ya isa a bauta ma kuma shi ka ceto. Yana gaya musu kuskuren rashin bauta ma wanda ka wannan, don waɗanda suka bauta ma yau su ma ta kansu suka yi kuma ba su iya ganin su. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan shi ke tsaga dabino ya fitar da tsiri cikin shi. Kuma yukhrijul hayya min al mayyit, Allah shi ke fitar da mai rai daga cikin matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga cikin mai rai. Allah Tabaraka wa ta'ala, zalikumullahu, wannan wanda ya wannan halitta, ya hidda tsirin ƙwaya, ya fitar da guntsun da dino ya yi icce, ya fitar da matacce cikin mai rai, ya fitar da mai rai cikin matacce, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala almustahiq lil ibadati, shi ya cancanta a bauta mishi. Fa anna tufakuna, ta yaya aka juyar da ku anil imani, ga barin ba da gaskiya ga Allah, ma al-qiyamil burhani, tare da tsayuwar dalilai. Faliqul isbah.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah mai girma da ɗaukaka, faliqul isbah, shi ke ketowa da hasken alhijiri cikin duhun dare. Muna yi ta gode ma Allah. Yanzu nan sai Allah in ya so a je kwana yau a ce sahiya ba ta wayewa kuma an tafi kenan, babu mai iya kullowa da ita.
Amma kana nan ka sai ta agogon ka ƙarfe 4 ka tashi ka yi sahuru. Ka san nan da awa guda kamin ka gama lazimi ayi as-salatu, ka tashi ka sa sutura ka je masallaci ka dawo ka yi lazimi. In rana ta hito ka ɗan kwanta zuwa 10 ka zuwa neman abin da ka ci. Wanda ka haka Allah shi ke fitowa da hasken asuba a cikin duhun dare saboda girma da buwaya. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan yin haka. Sannan bayan ya yi keto muna da haske, annuri ne yana bayyana a hankali a hankali a hankali a hankali hatta ya ummul afaq wa ja'ilul layla sakanan. Kuma Allah ya sanya muna dare ya zanna tsuwa gare mu. Yanzu ga munan kowa ya je ya yi ɗan buge-bugen shi, ya samu ɗan abin buɗin baki, a sha ruwa a yi asham, masu karatun dare su yi, ana ƙarewa in an dawo an kwanta kuma sai ka ji magagi ya zo ya shiga mutum, ko da ya ahama sai ka ji ana hudin tashi sahuru, a samu kuma ɗan huta a natsu. To wanda ke yin haka, wa ja'ilul layli sakanan taskunu fihi al halittun Allah dukkan su sukan zauna ciki su samu natsuwa mina ta'abi daga wahalar da suka yi. Wa shamsa wal qamara, rana da watan nan su kuma an yi su bin nasbi sai ya zan adafa ga muhallin laili din ce ne, su kuma suka zan husbana, fitilu ne guda biyu masu haskawa. Wa ya fara rechargeable a duniya? Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita rana haskenta haskenta ne mustaqillin, idan ta fito waya na nan na caji, tauraru na nan na caji, lokacin da ta faɗi duhu ya shigo, hasken rechargeable inda wata ya ɗiba ga rana sai ya hasko muna. Tauraru kuma wannan ɗan hasken ne muke gani, dukkan su sun zuƙi wannan hasken ne daga ina? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu na su sun zama muna hitillu waɗanda muke gani lil auqati, don kiyaye lokuta. Wa huwa, shi kuma wannan halin ne min muqaddarin, ay ma'ana Allah yana gudanar da su tare da hasken su. Zalika taqdirul azizul alim. Wannan kaddarto wanda Allah kai rana ta zo ta shiga ta tafi, wata yayi in dare ya zo ya tafi ba tare da sun haɗu ba, wannan kaddartawa ne na Allah wanda an mabuwayi kuma wanda an masani da abin da bayan shi suke ciki. Ya gaya mun a cikin wata sura yana cewa mashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wala laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Akwai wani mutum ana ce mai Malam Ibrahim Ajjauhar, a wurin shi na san ni aka nuhi da falaki, wato ilimi dai in baka da shi kawai ka bashi. Su waɗanda suke da ilimin falakin yanzu a ce gobe a dubi wata bai dame su ba. Wannan manazil din Allah ya sa suna da wannan ilimi, idan wata ya bi ciki za su gani, in bai bi ba su gani. To shi yasa malaman fuqaha suka ce a'a, ba a ganin wata da mai cewa ya bi ta falaki ko mai cewa a'a munajjimi ne, ba a ganin wata da wannan. Wata ana ganin shi ne bisa ga ka'idar da manzon Allah ya ce muna sumu li ru'yatihi wa afdilu, to a haka aka ganin wata. To kuma yanzu ana na ana samun ci gaba, an yi kusan komawa, don an ƙyale munajjim, an ƙyale masu falaki, an komo ga na'ura, an komo ga na'ura, an yi kusan komawa a kar makallahu, godiya za ta koma ruwa. Allah ya kama muna. Amma fa kan mu tashi wani ya bugo min waya don an buɗe shahi ya ce to in an ka dubi wata ta na'ura ana azumi, ana yi. Eh, a taya tambayi malamai, ana yi. Don Allah ka alaƙi ne akan wannan, ana yi. Almuhimmu dai a ganai shikenan. Tunda na'ura ai in an gani zumin za a yi a gwada muku, ko zumin za a yi a ce muku gashi, kuma sai ka gani. Da in idon ka bai iya zumi, to yanzu an yi ma an sauwaƙe maka. Ana yi. Alhaji Bello, don Allah ka abuga min waya. Mu tafi ina na muke malam.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah shi mishi rahama, Allah ya rufa mishi asiri, Allah ya karfafi bayan shi.